An cimma babban matsaya a tsakanin waɗannan shugabanni guda uku kuma dakarun hukumar nan ta EAS wanda suka yi zama a ƙasar Nijar jiya. Wato dai Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, da kuma shugaban ƙasar Burkina Ibrahim Traore, da kuma shugaban ƙasar Mali Assimi Goita. To before dai mu je cikin labarin tsidin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa MDTV Hausa. Wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika an cimma babbar matsaya tsakanin wannan zama da aka yi na tattaunawa wajen ganin cewa an tabbatar da ingantuwar ita kanta ƙungiyar ta EAS, wanda take tsakanin ƙasashen guda uku, Burkina Faso, Mali da kuma ƙasar Nijar, wanda aka samu matsaya a dangane da tsaida cikakken shugaba a cikin waɗannan ƙasashe, wanda kuma suka ƙara buɗe ƙofa ga duk wata ƙasa mai son shigowa cikin ƙungiyar tasu ta EAS, haɗe da fitar da shugaba kuma jagora, haka zalika wakilin su wanda ba zai ba su kunya ba a ko'ina, wanda aka tsayar da shi shugaba na tsawon a shekara guda, ma'ana dai shi kansa a shugaban ƙasar Mali, wato dai Assimi Goita. Assimi Goita yanzu haka shine shugaban ƙungiyar ta EAS. A taƙaice dai Nijar, Burkina Faso sun bashi wannan dama, haka zalika sun bashi wannan girma akan cewa duk wani hukunci da zai yanke ko kuma ya shige da fice wajen ci gaban ƙungiyar yana wuyansa, nauyi ne a gare sa ya riƙa kawo abubuwa waɗanda za su tafi da ƙungiyar ba tare da ba da wata matsala ba. Tun bayan dai fitar da suka yi daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS, suka fara ganin cewa ƙungiyar ECOWAS makiyarta ce, haka zalika ba ta ƙaunar gwamnatocin da suka kafa na mulkin soja, wanda su duka sun hamɓarar da jam'iyyun farar hula ne, wato dai na ƙasashen nasu, wanda suka samu suka kai matsayin da suke kai. Da fara dai Nijar ce ta yi wannan al'amari wanda ake ganin cewa shine wanda ya jawo cece kuce, amma dai a takaicen takaicewa dama Mali, Burkina Faso sun riga sun daɗe da yin juyin mulkin a ƙasashen nasu. Masu mu ne da kullum, duka duka wannan kenan, ita ce sanarwar da ta fara fita a yanzu haka dai. Before mu je mu ji menene abin da ya rage a dangane da tattaunawa da suka yi akan wannan zama na ƙara ƙarfin ƙungiyar, haɗe da tabbatar da sahihancin ta, haɗe da ware fitaccen shugaba a matsayin jagoran ƙungiyar ta EAS. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, ne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.